Cewa wato an wannan zakar kuma kamar yadda za mu bayan hatsi zakar ana kiran da zakar da kai ne ko shi zakar ko ya shi hikima ya sa ake ba da zakar. Cewa daga cikin hikima da farko dai tsarkake wanda ya azumi daga barin ko ainihin laifin da ya yi a cikin azumin watan Ramadan. Saboda haka na shi da mutu kan da. Na biyu kuma don a ciyar da mabukata da suke mai samun a cikin abinci. Wannan ita ce hikima, babbar hikima da ake
Kuma wa tu'matan lil masakin, ciyarwa ga mabukata miskinai da nan. Wannan ita ce hikima wanda babbar hikima da sa ake yi. Saboda haka shi ne mutum yana da mai gida da ke da ba a mishi wajen kai. Tawa da ke zuwa da su ke idan mutum yana da mai gida da ke a mishi yana wannan hadisi ne ba. Ina hukuncin zakatul fitri? Zakatul fitri wajiba ce a kan kowane musulmi, saboda hadisi ba sai cewa ba za a sa'i guda na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko kuma sa'i guda na alkama sha'ir, an al-abdi, ya farlanta ga bawa, wal hurri, da ɗa wanda ke ba bawa ba, wal zakari, da namiji, wal unsa, da mace. Wato wajibi ne waɗannan kowa ya ba da zakatul fitri. Wasagir wal kabir, haka nan ƙarami da kuma babba, wanda ya mallaki dukiyar da zai ba da zakatul fitri wajiba ce a kansa. Amma idan mutum bai mallaki dukiya, to wajibi ne wanda yake ci da shi ya bayar a madadinsa. Ma'ana idan bawa ne ko ƙaramin yaro, to mahaifin shi ko mai gidan shi shi ne zai fitar da zakata. Minal muslimina, musulmi ba su bauta ba wanda ba musulmi ba, waɗanda ba musulmi ba, Ba a ɗora musu ba da zakatul fitri ba a magana mafi inganci. Sai yake cewa wa amara biha an tu'adda qabla khuruji an ila zalla ya umarni a ba da zakatul fitri kafin mutane ga zuwa sallar. Kenan ranar idi da safe, to wanda nake kira intimation, a lokacin da farilla ba da kuɗi wani kamar yini ɗaya ko yini kafin lokaci ko yini kafin ranar sallah, wannan lokaci ne da za bisa sanawa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga zakka da fitri ainihin ya tara inda yake tarawa. Za mu zo mu magana kan mun tara a kan wannan kwana 4 ko kusa da haka kafin sallah. Saboda haka ya halatta mutum ya ba da zakatul fitrarsa kwana 4 ko kwana 5 ko kwana 3 ko kwana 2, kai kuma yini ɗaya ma kafin sallah. An kusa mutum ya ba da ita kafin ranar sallah. Ranar sallah idan mutum ya kuma ya bayar ba, ta zama kuma sadaka daga cikin sadaka. Sa'id bin Musayyab ya fassara wannan a kan cewa wanda yake ba da zakatul fitri ba shi ko da ba gaya maka ainihin hikimar ba da zakka ba, mutum zai ce ba da zakka ko da saboda wannan aya da kada ta zama ba ta kai. Kuma malamai suna cewa kada fitri gaba ɗaya malamai na faɗa cikin ba da shi. Ma'ana idan mutum ya mallaki sama da abin da zai ci daren sallah da yinin sallah, to wajibi ne ya yi zakatul fitri. Sai dai a kan ba ake wajibi, wane ne zai ba zakatul fitri wani tilas? To malamai suka kan abubuwa guda biyu, waɗannan abubuwa guda biyu da hadisi. Na farko shi ya musulunci. Eh, an wajabta wa musulmi ne, ba wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba, ba wajabta masa ba akan magana mafi inganci. Ko wata mazhaba daga cikin magana ke cewa kafiri ma zai bayar a cikin yi. Amma magana mafi ƙarfi, duk hadisai suna cewa an wajabta wa musulmi, ba zai cire ya bai wa musulmi saboda musulmi. Wannan ita ce magana mafi. Sharaɗi na biyu, ya zama to yana da ikon da zai fitar da zakka, yana da dukiya, yana da ƙarfi, ya cire abincin daren sallah da yinin sallah yana. Amma idan waɗannan sharuɗan guda biyu suka kare, su kenan. In ya zama ba musulmi ba ne, ba wajen ta shi ba. Idan kuma musulmi ne amma bai da hali, shi ma ba wajen ta shi ba. Wannan sharuɗan guda biyu su ne malamai suke bayani cewa da ne ainihin aka sauka. Shi ne malam yake cewa, malamai sun haɗu a kan waɗannan abubuwan cewa na farko ne an farlanta mutum ne kai tsaye a kan ƙarami ko babban mutum, namiji ko mace, ɗa ko bawa. Ba ƙayyade a kan cewa sai mai kuɗi ko talaka. In dai yana da akalla abin da zai ci daren sallah da yinin sallah, ba abin da ya rana ta ba.
In abin da ya rara ɗin bai wuce fitar wa kansa ba shi kaɗai, matsayin shi ne mai gida, sai fitar wa kansa. In akwai abin da za a fitar uwar gida, sai a fitar mata. Daga nan sai yaya yara. An fahimci wannan? Kuma a koma daga mafi girma. Amma idan babban ɗan ya riga na ya ci ya kama wanda za a ba shi siyarwa ga mai gida, sai ba ka yi fitar wa kansa ba, za a fitar wa kansa. Wannan shi ne abin da malamai suke cewa na farko kenan. Da wanda ya ba lalai sai yana da kuɗi abin da ya yi lissafi da zai sauka ba. Wannan ba zakka ba ce, sadaka ce da ake yi kuma wani gidan a ɗaya sannan kuma kankarar kurakurai da bai da aka yi lokacin azumi. Kada su ne an shar'anta mana mai azumi wata guda, wannan wata guda ɗin zai sa mu ji yadda talaka ya ji na yunwa a cikinsa. Wata guda to shi talaka shekara guda ya yi. Shekara guda yana da kyau ka tausaya masa. Shi kullum yake ciwo, kai ko wata ɗaya ya ka gagara, ka shiga wani yanayi, to shi ya zai ji? Saboda haka ne mu kiyaye. Wannan zai sa ka tausaya masa, sai kana tunanin ka taimaka masa. Ba sai kana da wato kuɗi da yawa da ka isa yin zakka. Na biyu kuma so ake abinci ya kewaya, kowa ya samu, da yadda yake babu wanda zai je bara ko roƙon mutane ranar sallah. So ake zamanto kowa ya zauna a gida, musamman ranar sallah. Sai cewa lallai ana sallah. Wannan ita ce kuma daga cikin fa'idoji suke cewa zakar tana wajaba kan musulmi wanda yake da iko ya bayar, sannan kuma ko da kuwa bawa ne. Idan bawa ne shi baya da ikon mallakar dukiya tasa, saboda haka ne ubangidan shi ne zai biya. Idan kuma yaro ne baya da bai mallaki dukiyarsa ba, mahaifin shi ne zai biya, kamar shi. Amma idan bawa ya mallaki dukiyar kansa ta ake, to shi zai biya daga cikin dukiyar. Idan kuma yaro yana da kuɗi, yana da dukiyar da zai biya zakatul fitr, to zai biya daga cikin dukiyarsa, kuma shi ya ga dukiya a cikin zakatul fitr a biya. An fahimci wannan? Wannan shi ne abin da malamai suke cewa waɗanda ba su mallaki dukiyar kansu ba, su ba a wata guda uku zakatul fitr ba, sai dai an wajabta ma saboda nauyin abincin iyayensu ko iyayen gidansu. Ne za su biya. Wannan shi ne a taƙaice. Fa'ida, malamai suke cewa mutum ba zai fitar wa matar shi zakatul fitr ba idan ba ta tare ba, an yi sabon aure, sai aka ce sai bayan sallah za ta tare. To mahaifinta da yake fitar mata da zakatul fitr sai ce amma idan da aka aure ya tare kafin ranar ƙarshe ta Ramadan, ranar ta faɗi, shi yanzu mijin shi ne zai fitar. Wata fa'ida kuma malamai suke ce idan ba zai fitar mata da zakatul fitr, ana fitar wa mutum kuɗi. Haka nan kuma idan matar shi ne ya iya da mijin da a lokacin da ta kuɗi ba zai fitar. Domin duk matar da ta iya da mijin da yadda ita a lokacin kuma ya fara da ita. Saboda haka nan shi Da cire kanka cikin dukiyar da ke wanda ko ba ta da ba wanda ya fitar. Amma mijinta yana iya fitar mata in ya ga dama, bai da mata. House girl, house boy da muke ba muke, idan musulmai ne kuma ana biyan su salary, to su ne za su fitar wa kansu daidai idan gidan su gida ma suna da. Amma idan ba a biyan su salary, to ba gidan su da house boy, house girl. Amma waɗanda ba musulmai ba daga cikin su, wannan sai ɓangare ne, me ake bayarwa a matsayin zakatul fitr? Na farko dai, ana fitar da abincin da musulmai suka fi yawa. Wannan malamai a su faɗa da qutul balad, abincin gari, me aka ci. Kenan wannan ya sha bamban tsakanin gari zuwa gari, tsakanin al'umma zuwa al'umma, tsakanin zamani zuwa zamani. Don sun ce abin da ya zo a cikin hadisi, za mu karanta hadisi na nau'ukan dabino da alkama da ainihin da cibi da wane ne, abincin mutanen Madina da abincin mu abincin mu a yanzu ya sha bamban, saboda haka ne irin kan Allah ce min awsati ma tu'imuna ahlikum, abincin kuma mu a yanzu a wannan gari yana bayan cewa a duk duniya a yau abinci da ya fi kowane abinci a gun babu kamar shi. Ita ce za ka bai wa kowane talaka ko ina a duniya, insha Allah, ya bayar abinci ya wannan shi ne awwal ma tu'imuna ahlikum. Sai malamai suke cewa ana fitar da zakatul fitri daga cikin abin da musulmi suke ci. Ba a taƙaita akan abin da ya zo a nassin shari'a, alkama ko dabino ko zabibi. A'a, ana fitar da shinkafa ma, ana fitar da dawa da makamantan wannan ainihin daga cikin abin da ake yi. Abin da ya sa malamai suke cewa dawa da wasu abubuwa, har yanzu akwai waɗanda in ka samu dawa ko masara, za ka iya kawo suna gare su. Sun bayar da kwana 5 ko 4 kafin sallah. Sun fata za ka yi abinci ranar sallah. Da kuma abin da ba wannan ba na malamai su ce wannan ita ce magana ƙarfi wanda kuma inganci cewa abincin da musulmi suke ci a wannan lokacin za su ba da sa'i guda, shi mutum 400 a madadin mutum ɗaya, mutum 400 a madadin mutum ɗaya. Haka mutum zai bayar. In yi ko zai lissafin adadin su waye su waye a kan ba family ɗinsa ko ke ƙarƙashinsa. Iyayen mutum ma family ɗinsa ne ke ci da su, to suna cikin wannan zai bayar. Wannan ne. Malamai suna tambaya, akwai garuruwan da kuma ba shi ba ne shi ne abincin su. Kamar mutanen da suke North ko South Pole, inda duniya sanyi yake, in aka yi wannan kankarar ta sauka, za a yi motoci da yawa ba ma da yawa. Sai zama to galibin abincinsu nama, farauta suke zuwa. Za ku ga dabbobinsu masu gashi da yawa, Karnuka su gane cewa kuma suna yawan sa ainihin rigunan sanyi kamar na buƙata saboda yanayin garinsu. Ba za a yi shuka a cikin gona shi da za su babu komai. Tunda shi ne to naman za su haka kawai za a yi kawo sa'i guda na misali alkama ko shinkafa, nawa ne nauyinsa? Idan aka ce misali 32 gram misali ko 30 gram, sai a ɗauko nama sai a auna 30 gram. Wannan shi ne ainihin zakatul fitr mutum. Idan mutum yana da iyali 10, shi da mutum da yaya, zai ba da 320 gram na nauyin nama ya ba da. Saboda shi ne galibin abu min awsati ma tut'imuna ahlikum, shi ta buƙatar da ya masu daga cikin abin da kuke ci. Akwai garuruwan da za a su kuma ba na abinci, wani nau'in abinci ne, abin da suke kira processed food, factory food. Ma'ana yawancin abincin da suke ci abinci ne waɗanda aka yi na masana'anta, aka sa abinci, aka mai shi wani abu, aka sa a kwali ko a leda, shi ne galibin abincinsu. To ya za su yi? Wannan ne za su fitar. Galibin abincin Turawa, ne supermarket su da za ka Indomie an dafa da kwali da ledoji da yawa an zuba su. To amma kuma idan kuka lura a cikin kowane kwali ko kowace leda za a rubuta gram kaza. Maybe a ce 10 gram, 12 gram, 5 gram, har 2 gram. To irin wannan abin da za su yi kamar da ba su cewa sai ya sa gram ɗin ne cikin kwala ɗaya ko kuma ledoji, sai su tara sun suna son 320 gram, su tara saka kayan gama kwala ɗaya da abin da ke cikin haka 320 gram guda. Wannan shi ne abin da za su a shekara haka kenan ya halatta su ba da processed food, ya halatta su ba da shinkafa ko taliya. Kun ga taliya yin ta bai bidiyo da ba ya zama shinkafa, taliya, makaroni, spaghetti, Indomie, ya halatta su ba da waɗannan domin ko waɗanne daga ciki suna da adadin nauyin a cikin leda su. To daga nan wajen sai su tattara adadin nauyin da za su bayar da. Ya halatta a ba da zakatul fitri da makaroni, ya halatta a ba da zakatul fitri ainihin Indomie. Wanda ba su kamar Turawa, wani zai shekara guda cur bai ga doya ba, wanda na bege shi zai iya yin kayan dafa. Amma ba mamaki wata kila zai iya ganin ga abin da an yi processing ɗin. To shi yanzu processing ɗin zai fara. Ma'ana ne min awsati ma tut'imuna ahlikum, matsakaicin abinci da kuke ci da iyalan. To su kuma a wajen nan abin da kuke ci da iyalan, abincin da aka kera shi ne abincin. Babu laifin ci baya a domin duk wanda ka ba irin wannan wurin, aka ba irin wannan abincin, zai ba shi ne zai daɗi ya yi ka. Wanda shi ne kenan ba sai ya yi dabino ko ci ko alkama aka samu bayar ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi ne abin da malamai suka yi magana kan nau'in abinci da za a ba da.
To magana ta kusa da ƙarshe a sai cewa ya halatta ba da zakatul fitri kafin lokacin da ya wajaba ba. Lokacin wajibi shi ne ranar sallah, kafin a fita idi. Amma ya halatta ba da zakatul fitri kwana ɗaya kafin sallah ko kwana biyu kafin sallah. Nafi'u bawan Ibn Umar aka tambaye shi yau ne Ibn Umar yake fitar da zakatul fitri, sai ya ce kwana biyu ko kwana ɗaya kafin sallah. Ya halatta a fitar kafin lokacin. Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa da ya ce manzo Allah ya wakilta shi ya tara asalin zakka, zakatul fitr. Ashe ana samun inda za a tara ta a gefe biyar. In ka san wanda za ka ba mabukaci ne, ka ba shi ɗaya. Amma idan ka kawo ta masallaci aka tara ta aka ka fita, ko da ba a iya raba mutane ba sai bayan an sako idi, kai dai ka riga ka bayar ka. An bai wannan da wannan munasabar sun yake cewa wannan masallacin da muke wannan ainihin kafin ana karɓar zakatul fitri mutane daidai da zakatul fitri masu hidima a wannan masallacin mutum biyu da mutum kowanne ya karɓa insha Allah ta'ala kawo daidai ya dace. Saboda haka nan wannan tunatarwa ta shafi ba da saurari wannan kawo zakatul fitri ainihin nan masallacin insha Allah. Allah shi samu dace. Abu Hurairah sai ya ce wa misali ya wuce tashi ya tara zakatul, ya ce sai lura an ɗebi zakatul. Mukaddara ce jiya ya fara karɓa, sai yau sai ya ga an ɗiba, kaga ta kwana ɗaya. Sai ce ni kuwa suna yi da abu in ga wane ne yake sata zakatul fitr nan. Ya ce yana nan yana jira, sai ya ga wata dabba ƙatuwa ruguje ta zo, sai ta yi girgiza, ta yi girgiza, sai ya ga wani tsoho ya sai ya hau sama inda na tara zakar, sai ya leko ya sauko, sai na je sai na damƙe, sai na ce na kama. Sai ainihin ba da uzuri cewa farko ne ga iyali ga sai na tausaya masa, sai na ƙyale shi bai farka. Washe gari da safe sai manzo Allah ko a tambaya sai ce, ya kuka yi da abokin da daren jiya? Sai ya ce, su ba ka ya ce uzuri kaza kaza, sai kuma ka sai ƙarya yake, zai dawo. Na ce tun da nan manzo Allah ya ce zai dawo, sai ya yi dawo. Yadda sai ga dabbar da ta kuma ta yi girgiza, ta yi girgiza, ta zama wannan tsohon. Sannan ya je ya zo da ya zo shi na kama, ya sake yin wannan kwamfutan don tunatar da shi. Sai na ƙyale shi. Da asuba sai manzo Allah ya ce, ya kuka yi abokin da daren jiya? Sai ya wannan da ta zo sai girgiza wannan ko ya je ya ɗauko ya ce yau ko ba sai ga zaman ya ce ya haƙuri zan gaya maka. Me ne wannan? Sai ya yi. Ina zuwa da asuba sai manzo Allah ya ce, ya kuka yi da abokin ka daren jiya? Sai ce ka ji, ka ji, amma kuma ka ji abin da ya gaya. Sai ce ka ya ko mabudu ya fi gaskiya. Sai ce wannan shedan aƙalla ku iya samun kwana 4. Wanda yana nuna da ya halatta a karɓi zakatul fitr kwana 4 kafin sallah. Kwana 4 kafin sallah. Akwai waɗanda suka ce ma ai ana ganin watan. Ya ba mu kuma hikimar da aka ce kar talakawa suna yawon neman abinci ranar idi, In ka ba wani ko buhu ɗaya ka ba shi ya farkon Ramadana zai iya shi kuma ranar idi kuma ya fito nan. To ashe ka ɗan matso kusa da idi shi ya fi, domin kwana 4 ko kwana 5 kafin idi an matso kusa da idi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi yana nuna cewa shi ba wai kamar yadda Malikiya muke cewa yini ɗaya ko yini biyu kafin sallah ba, yini ɗaya biyu, ko yini biyu, ko yini uku, ko yini huɗu, kai ko yini biyar ma, abin da ake nema ne. In za ka bari zuwa ko shekara, kuma da yawa da ko kuma ya halatta a kan mutum da zakatul fitri idan ya ga yana da ranar abin da zai ci har zuwa ranar sallah sai ya fitar masa shi ne yawa kowa domin ko ranar sallah zai da ne. Wannan shi ne abin da malamai suke cewa game da ainihin yaushe ne za a fitar da zakatul. Shin za a iya ba da kuɗi a madadin zakatul fitri? To magana kai tsaye za a ce hatsi aka ce a ba, kuma za a hatsi ya ba, ya ci gaba. Saboda haka nan mutum ya ce ga kuɗi a madadin hatsi, wannan ba daidai ba ne, sai dai in an rasa waɗanda bai wa zakatul fitri. Inda mutum ne zai zo ce kai ni ba shi ne da kuɗi za ka ba, wannan da ya yi cewa saboda shi yana da abinci ne, bai yana da abinci ko ta ne wannan ba shi da shi. Amma kai ne ka zo ka rasa wanda za ka ba abinci. Wata na yi wa kamar yadda nau'in abincin suka sha bamban tsakanin al'umma da al'umma ko ƙasa da ko nahiya da nahiya. To hakan nan ma nau'in da talakawa suka sha bamban. Akwai garuruwan da za ka nemi wane ne za ka ga, amma kuma suna da foundation, gidauniya ko wasu ƙungiyoyi waɗanda suke karɓar zakatun su yi abin da ya kamata a yi. Ko a nan inda za ka yi Google za ka ga ƙungiyoyi da suke karɓar suke a karɓar suke sanarwa kuma tura musu zakata. Ko a yanzu da za ka Google za ka yi irin wannan sai mutum ya yi da ya rasa wanda ya kuma mutum zai tura masallatai ko ƙungiyoyi kafin ranar sallah. Wannan larura ce, larura tubihul mahdhurat. Larura tana halatta abin da aka amma ba kuɗi aka ce a bayar. Ko da mutane su kiyaye. Ana ba da kuɗi in an rasa abin da za a saya ko kuma ga daga wannan ana iya canzawa zuwa kuɗi, za a tura wa masallatai ko ƙungiyoyin alkhairai wanda kuma za su nemi kan mabukata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wanda suke cewa ana ba da zakatul fitri daga ainihin unguwoyi guda takwas ne na masallaci, wanda ya shi ne ba da shi aka kai wa ainihin miskini. Man ka zo da musu da ka ci gaba da mu'allafatu qulubuhum, yi mu'allafatu qulubuhum ko ba musulmi shi sa ba waɗanda ba musulmi ba fitri, amma zakar dukiya idan za su iya ganin kyawun musulunci bi sha'awa a musulmi ba. An bai wannan shi ne abin da yake daidai shi Allah ta'ala.
Da tambayi ne kuma ba ba. Da yake nan guda biyu ne kuma da ko da kuma idan da tambayoyi ana iya rubutuwa sai a aiki da tambayoyi. Lokacin da muke karatun tafsiri a rubuce tambayoyi da yawa. Shawarar kuna da tambayoyi kuma mai ƙarshen dai ta tabbata. Amma a gurguje kafin tambayoyi da ke zo, cikin lokaci kaɗan a kan sallar da. Abin da yake daidai a wannan masallaci, insha Allah ta'ala, ƙarfe 8:30, ƙarfe 8:30 mutane suke don labari ya iya lafiya. Idi malamai suke cewa shi ne abin da yake maimaita kowace shekara ko kuma kowane wata ko kuma kowane mako. Shi kuma amma idi kowane mako shi ne idi. Wal idu yake cewa ita shi sallar idi, ita sallar idi an zaɓo ta ne mushtaqqun min al-'ud wa huwa ar-ruju', shine dawo, abin da yake dawo ake maimaitawa. Wal mu'awara li'annahu yatakarrar, don yana maimaituwa ba shi يعود عيدا. Sallar idi malamai suke cewa Ibn al-Abidin da yake cewa an kira sallar idi da wannan sunan ne domin Allah tabaraka ta'ala yadda yake لأن لله تعالى واعية za ta ce dukkan rana ne don lokacin biya ba zai yi ba, amma ba ya ce za ka yi cewa lallai mata da zawarawa da ainihin waɗanda ma suke cikin bikin halarci da'awar da musulmi, halarci albarka da take sauka da kuma addu'a da ya yi wani. Shi Allah yana maimaita mana albarka ne lokaci bayan lokaci, duk lokacin da ake yi. Da dai sauran bayanai da malamai suke. Wato hikimar a hukunci idi kuma iya Allah ya ƙara mata da take cewa Zala ya umarce mu, ya umarci mata ne a cewa lallai mu fito da mata da suke gidaje da wato ‘yan mata da masu aure da zawarawa da masu al'ada, lallai a fito da su idi biyu. Ya ce ya shadda khaira wa da'awar musulmi, sai da wannan alkhairi da kuma addu'a ‘yan uwan musulmi. Kowa ya kuma hatta mata da suke jinin al'ada ba a ce su zauna a gida ba, sai dai in sun zo ba za su tsaya saboda da ba ba wani gefe ya huta ba, saboda albarka da take shiga ga kan addu'o'i da ake yi wanda ne kuma albarka ko a kan wannan shi ne abin da malamai abin da ake bayan da ɗan da ke cewa idan wajibi ne a gudanar da a ce maza da mata har da yara a fito da su To sallar idi da ake ita kanta wajiba ce. Wanda suke cewa sallar idi mustahabbiya ce ko sunna, a wani wajen ma mu ce sunna mu'akkada, sunna mai ƙarfi, amma dai ba kai ga matsayin wajibi ba. Amma malaman hadisi suke cewa idan yin abu ainihin ba zai yi wasu hanyar yin abu wajibi ne, shi ba shi wajibi. An fahimci wannan? Ma'ana za ka yi sallah ba wajibi ne dole sai ya karɓa. Ba dan zai yi hanyar yin kuma ya an ɗaura tsarin yin kuma ya zama babu sauƙi. Hakan nan idan aka ce sallah wajiba ce, ba ma ba za ta yi wani ya yi wani abubuwa wannan abincin shi ma wajibi. Ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajibi, ya kuma wajibi ba zai taɓa yiwuwa ba sai an yi shi ma wannan abin wajibi. An fahimci wannan? Akwai abin da yake so ya faɗa ne a ƙarshe, sai yake cewa duk da haka ne abin da yake wajibi shine wajibcin sallar idi. Sallar idi wajiba ce, ba wai mustahabbiya ko sunna ko sunna mu'akkada ba. Wajiba saboda umarni ne ga Allah. Wal amru yaqtadi al-wujub, umarni kuma na nuna wajibci. Saboda haka ne mu kiyaye sallar idi farilla, ba wai magana kawai mutum yana da zaɓi ba ne ya shi sa ana iya rama da idan mutum zai ya kuce masa, in ya tashi zai rama sallar idi, zai yi kamar yadda da yi ya yi shi kadai ko kuma tare da wasu. Ana iya samun wani ya zama liman ya musu sallah yadda aka yi. Ana iya yin jami'i ko a dawo gida a yi kamar yadda aka shekara ya yi musu sallar idi, sai ya dawo gida a almajiransa sai ya yi yadda liman ya yi. Shi ana rama. Saboda haka nan kiyaye kan mutum shi ai na rasa sallar idi shi na tsawon shekara. Sai ya rama, wani yana da cikin suna cikin da dan mutum ya karanta zai ga ayyukan sahabbai a cikin yawa. Kuma ana sa a yi sammako, sammako. Gaskiya kuma muke cikin birane za a ga wannan sunnar ta ƙaurace wannan. A cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik sai ya ce waye sunna ta tabbata, min sunna allati la khilafa fiha. Imam Malik ya cewa sunna ta tabbata wadda babu saɓani inda na a wajen mu malamai ke fi lokacin da kirkiri wa lokacin da ya kamata a cikin da babbar sallah. Ya za a yi sai annal Imam ya khuruju min manzili, liman zai fito daga gidan shi ne fakra gwargwadon ma ya duru musallahu da zai zo filin idi wa qad hadat wa hadat daidai lokacin sallar nafila ta haɗa, wato rana ta fito. Mutum zai fito daga gidan shi yana da nisa kafin rana ta fito, daidai lokacin ya iso filin idi rana ta fito. Shi ne abin da ake nufi. Misali a ce rana tana fitowa yanzu ƙarfe ce 7 ko 7 da wani abu, to mu kaddara ce 7 da kwata, to 7:30 daidai lokacin da ta yi. Ba wani buƙatar da za mu ce sai 8 ko 8:30 ko 9. Amma za ka har 9 muna yin sallar idi a gaban har 9 da wani abu. To duk haka ce. Kamar yadda mun nan muka shiga da amma ya halatta a sallar tun wajen ƙarfe 7. An fahimci wannan? Kamar yadda mutane suka yi ibada suna da yanayin gari ko yanayin kaza ko wani ko wani haka, ko kuma rashin ma karatu don kuma karantar da al'umma. Gane. A kan ta al'umma ce za ta shi ilimi yana littafi kuma yana nan ba a goge shi ba. Wannan magana ta cikin wannan. Yazid yake Kharaja Abdullahi bin Mas'ud, akwai wani sahabin manzon Allah na shi Abdullahi bin Mas'ud ya yi riwaya sai da gaba صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ya fito ma annas min salati yawm Eid fitr wa sai shi ba rana ta na kuma lokacin da yake lokacin da ya ne ya bai kai sai da ya kai ƙarfe kaza, shi ko yana nan yana ta sarwa ya aka shi kaza sai da cewa inna kunna qad faragna sa'atina hadi. Mu sahabbai a wannan lokacin a yanzu mun riga mun yi da sallah, da ɗayan na zamanin zai je zai ga babu kowa ne da farko ba nan ko har an yi da ya su sahabbai haka suna koyi da mai gidansu, mai gidan Muhammadu Muhammad. Amma halarci ba da shari'a ga abin da ta ce, misali ne sallar juma'a. Kuma sallar juma'a ana iya halatta a shari'a a yi da safe. Ba abu da akwai hadisai da cikin shigo da suke magana. Amma idan an yi ta an yi ta kafin zawali, kafin lokacin da ko lokacin da ko bayan lokacin da ta yi an zai. Amma wanda Allah ya yi da safe, ya yi da kafin rana da zawali lokacin da ya yi da kuma lokacin. Saboda haka nan an ce da za a ce a yi waɗanda suke da safe da wani kuma ku ne. Na
Shekara da nan Madina bayan sallah asuba sai aka fara kabarbari, ana yi, ana yi har sai ya ga kuɗi suka da kuɗa.
Abin da cewa akwai wata shekara da ta zaune an bayan sallar bayan ana haka ba za a yi. Kuma yanzu a kan in dai haka ne sai a ce kai ne kisa. Haka da shi daga shi ma mun da ka'ida wato list, masallacin kaza ƙarfe 9, masallacin kaza ƙarfe 9:30, masallacin in mu da yawancin ga kuma lokaci. Shi ne abin da musu ne ke da ne ya ce. To wani ma ya ce ita shari'a kamar mutum ce, wannan ɗabi'a mu ce ta mutane, kuma wani da haka wanda zai ce ita ba da yi ba wanda ya yi, amma da za a iya bayyana mutane kan abin da yake shi ne wannan ya gama kai sahabbai suka koma kai ya. Wannan kuma ba ƙaramin aiki ne, jihadi ne mai yawa ba kafin ka iya ɗora mutane a kan wannan zuwa, saboda an daɗe da barin wancan da ga shi dai a cikin wata, ga shi a cikin wata. Wannan hadisin da ke kansa Abu Dawud da Ibn Majah suka zo. Kaga shi sahabi ne, shi tun zamanin da girbe shi tun zamanin su shi mun sahabbai a yanzu mun yi da ga hadisi a cikin wata ayi bayanin Imam Malik yake cewa suna abin da ta tabbata shi ne kan cewa da kowa da rana yana daidai da samun daidai in ya yi zo ya yi masallacin idi lokacin rana ta kawai ana ganin ne musu kawai musamman ne lokacin babbar kowa ya fito da ainihin rukun wani kuma ana son a je a yanka dabbobi, sai a ce wasu ne takwas sai takwas da rabi. Kaga ana tsananta wa mutane ba amma dai duk da haka.
Abinda malamai ke cewa da zo ana zargin juna a cikin yayi kaza, sai dai ba a kan magana ta gaba, at-tabattu bil eid, kwalliya. Wannan kuma mata na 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 na
Kuma da misali shiga yi dama ko ba wani maganar gano ba.
na
Ba ta da ke fata da cewa a bakin kuma kowane gidansa da za su kawo tsakanin kuma a tsakanin tare da organization taimaka ya kuɗi ko taimaka ma yanzu ko kusa da yin masallaci sai ka ce ko ke kawo
na na na
wani ne ya mana shi ba ruwa har da yau ne da mana kuɗi.
Na.
Ni gidan rai ko yau.
Abinda Allah ya tambaya shi ne, maimakon hatsin nan, in za a iya ba da ainihin adadin abin da a nan masallacin wannan ba a na bayar da lokacin da ke da zakar. Amsa ita ce matuƙar akwai talakawa waɗanda za a ba ba kuɗi ba. Har ma malamai suke cewa da wani zai ce wane ya yi in kuɗi za ka ba, to ka nemi wani ka ba shi, saboda ya nuna cewa jiki na da abinci, kuma so ake ainihin abinci kewaye kada ka yarda neman abinci. Wannan shi ne bayanin da amma in dai aka rasa kaiwa ba a kai shi ke ko da shi sai a karɓa. Allah ta'ala Allah shi ba na san cikin magana akan kwalliya ranar Idi. Gaskiyar magana, so ake ne mutum ya sanya tufafi na kwalliya. Babu tufafin da ya fi kyawu kamar sabo. Maza, musamman maza, mun gane sakaci a gaban jari. Sai ga mutum bai ɗinke sallah ba, sai ya yi wa matar shi ya da yaya. Eh, wannan daidai ne don saboda kuma ɗin za ta yi kwalliya ne. Amma kai ma namiji an fi son ka ɗinka sabuwar riga ka sa. Idan baka ɗinka sabuwa ba, to ta zama ruwa mai kyau, kuma in ka fito za a ga an ga canji. In kullum kana sa sababbi, to kaga ba ka da dalilin da za ka In kuma ba sabo ne za ka canza sabo za ka sa. In kuma ba ka da halin canza sabuwar riga, daga cikin kayayyakin da kake da ɗaukar kyau, wanda in ka sa za ka ci wa kai za ka iya shiga da mutum da ce ne da ke sa saboda ka sa ta ranar sallah. Idan dai ranar sallah ka fito da kyau. Yadda wasu ke fitowa mutum kamar an kwato su daga bakin kura, kuma ranar sallah, gaskiyar magana wannan maza sun fi yin wannan. Sai ga mutum bai wanke hularsa ba, ko kuma a ya taho da ba ko ba masallaci ko kaza ko wannan ba daidai ba ne, ko yana warin masa ko yana warin baki. Haka za ka wasu kun taho masallaci kuma ranar Idi da ko Juma'a ma bai halatta ta kowa ba, ballantana kuma Idi. To malamai suke cewa, Ibn Qayyim yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yakan sanya ainihin mafi kyawun tufafinsa ya kwalliya. Ibn Umar ya kasance yana sanya mafi kyawun tufafinsa kuma ranar Idi, yana koyi da manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Ibn Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu ya kasance ya sanya ranar Idi zai sa ainihin bargon shi mai shafi shafi, wato akwai tufafin da yake ajiye yawanci su zani ne da bargo, sai da abu masu da in ya fito za ta ce sallallahu alaihi wa sallam. Haka ya kamata, ba wai ko riga ba guga ka fito da ba ko ba, wataƙila ma ba ka yi wanka ba, ka yi wanka ba ka shafa mai a ba ka yi kwalliya ba. To ake kai kwalliya kamar ranar da za ka yi angwanci. Allah ya sa mu dace. Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni yake cewa wannan yana nuna cewa ashe anna tajammula indahu, kwalliya a wajen sahabbai, fi hadhihi mawaqi, a waɗannan guraben ko lokutan da wani abu ne da yake abu mai kyau, wato sun san da wannan abu. Saboda haka wannan sunan da mun muka bata, musamman maza, gaskiya mu ɗauka. Mata da yara za a ga ana yi ɗinki suna sa, da dai kuma mata wani lokaci yawa ke gari. To sai aka ɗauko tsohuwa da ba ta da kuɗi wata gari tana ɗinki ba. Ana sa ɗinki ranar ɗinki. Saboda haka nan mata ku kiyaye. Sannan kuma ana kabbar bari, Allah ya ce wa da mallahi ayyamin ma'lumat, yake ce wa wadhkurullaha ayyamin ma'lumat. Ya yi goma farko na Zulhijja min al-ayyam ma'lumat, yake cewa ayyamu tashriq. Idan kabbar bari a kafin ranar wata wannan ita karamar sallah daga zarar an ce an ga watan sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Har zuwa lokacin da za a yi sallah. Liman ya zo ya yi da takbira, ɗayan nan a yi sallar idi, masa sallar idi, wani yake da kabar. Amma babbar sallah duk daga daren da aka ga wata da safe da aka ƙwarai har zuwa ranar sallah, babbar bayan sallah. Babbar sallah yana nuna cewa idan mutum ne ya sallah an so idan ta Allah ta bakin lokacin da ke idi a cikin farko. Sabanin babbar sallah wanda kuma so ake yi da bari shi da ya sallar idi na kusa. Duk waɗannan akwai da ya gaba kuma ilimi ya kasance yi shi a wajen gari bayan ba cikin masallaci ake sallah ba, cikin masallaci. Larura da ta sa muke sallah a masallacin nan ko a cikin mai masallacin ba. Saboda wannan shigar da ke tsoron ya ba ta wannan abu mafi shawar lokaci na da za ka san da zama filin idi wa yi da Filin idi na da hukuncin shi idan mutum ya ba ne ba sai kamar da na haka aka a cikin saboda gaisuwar masallaci. Wannan shi abin da yake domin ita sallar idi a ba ta da wani nafila kafin ta, amma tana da nafila bayan ta cikin gawa wala. Mutum da muke yi cewa idan yanzu aka ce idan ta ne da da ya zo yi ba shi ne suka yi ba da nafila ba da nafila ba ya yi. Wanda ya nafila to gaisuwar masallaci, idan kuma yana zuwa liman ya zo ta faɗi. Wannan a gurguje na ga tambayoyi suna shigowa ba.
Lokaci na kai. To alhamdulillah. Wannan shi assalamu alaikum na hukuncin da sai ya kamar ya sake ta, ya fara rubuta ni wani ya rubuta take da wani da fushi kafin ya rubuta sai ta yaga, sai ta gaya wa iyaye cewa ya sake ta, shi kuma bai rubuta saki ya za ta tabbata ta kuma. Haka shekaran jiya an yi bayani kan cewa a yi ado, a saka turare a masallaci. Haka da mata. Sai mutum ya ce ya tafi matar shi. Na farko yana nan da sai, na biyu kuma da lafazin da ba a tawili shi ne sai an bai sauran. Amma idan misali ko da ya rubuta saki sai ya fasa, shi ke ba ta saku ba. Ai wannan tambayar wata ce ta lafiya da mijinta, sai ta ga takarda ya rubuta ya tafi da ta faɗi ba shi da zaɓi ba ta saku ba. Akwai abubuwan da ma mutum ya yi ba a kuma ya malamai sun gano daga hadisai. Akwai wanda cewa ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. Duk da ya tafiya da raƙumansa da kayan abincinsa, sai raƙumin ya rasa duniya, ba gida gaba ba gida ba, sai ya tafi kawai ya zuwa ba ya kwanta wurin wannan ba, yana jira wani lokaci kawai sai ya raƙumi kayan shi saboda tsananin farin ciki sai ya faɗi su da shi da haka kai cewa ba addini ne gobe. Kafirci ne, amma kuma ba za a hukunta shi ba saboda yana cikin farin ciki. Duk abin da ya faɗa. Haka nan yana tsananin baƙin ciki saboda bai san me yake ciki ba. To ba wai dan ya ce ya tafi shi ke da sai dai lafazin da baya ɗaukar ta'awili shi ke nan sai a ce wanda ya rubuta misali wani wani mijin wancan ya saki mace wancan da a ranar sai kaza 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 ya saki ko ba shi da tashi kamar da ka lura illa man ukriha, mun tilasta shi ko ya rubuta ya ce ba kowane sani ba ne ake zartar. Ya ce namijin mai yawan noma, matarsa barazanar sarki, menene shawara mene wata rana ce ba ya halitta mutum ya yi yana da shi abu da mai hankali ya faru saboda haka ba daidai ba ne. Malam, macen da ta nemi sai ya karanta bai ce ita komai ba, kuma ya rubuta a kai cewa ya ce za ta za ta zama da ya shin ta samu ya ce in dai a ja hankali ba mata sun sani da cewa kwalliya da turare ga mata a ranar aiki wannan bayanan da mata ba a halitta kuma yana da su sa turare da gidaje.
Fita wata ba ya halatta. Wata zai ce ai ban san a gyara ba, amma dai cikin da fito da za a ga bai ba. Tambaya, salam malam, dan Allah ina da tambaya, miji ne ya saki matarsa kuma suna da ‘ya'ya har ma wasu sun haihu, sai ‘ya'yan suka ce ba za su bari mahaifiyarsu ta bar gidansa, zauna a gidan za su kula da ita. Domin hakan ya halatta ko bai halatta? Ya halatta. Idan gidansu ne kuma ya fi iko da gida, to abin da za ka yi maka a kan shi ne a kyau ta tabbata idda ne. In ta kare idda da sai bai maida ta ba, sai ta bar gida. Su gina mata gida ko su gina mata wani ɗaki sai za ta zauna za ta yi wannan babu. Wata ce da wacce in ba mu da bar gida in sun yi wuri za su ga ba su bar gida ba bar gidan kamar dozarci ne mu abu za a ci wata abu matsala. Saboda haka nan ga wani ga wani in gida mun gina masa wani wurin da za ta wanda abu ne ya kamata da suna da wani da wannan babu wani abu. Ai wani shi ma wataƙila auren ne kawai baya, amma ba wai ce ya karɓi ta ‘ya'yan su kai duk ne za su iya riƙa za su ya yi ba zai ce wani Allah sa mu sa wannan da ya ga ba wani da ko kuma lafiya da kare lafiya da sada da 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 ya yi wata. Saboda Allah ta baraka ta da kuskure wanda da ne da yaki da bayarwa ya ita ya Allah ya ba da su ba ya ba da shi da ba ni shi ya a wata ne farko ba sai ta ba wata za a ba ba ya In don kai ranar sallah da ba wa ba injury time in za mu yi ga wanda ya ba da sallar idi an karɓa ta zama wanda ya jinkirta sai ka bayan sallar idi ya ba da, to ta zama sadaka da saboda haka mu yi ƙoƙarin ba da ita. Iyayen da yawan da gafartuwa, Allah ya gafarta. Allah ya sa mu cika da imani da mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.